To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato masana daban-daban inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M. Gombe wanda na saba jara gama shirin. To a yau rana ce ta 15 ga watan Ramadan, wanda kuma ya dace da 4 ga watan Maris na miladiya haihuwa Annabi Isa alaihissalam 2026. To a yau a cikin zauren za mu yi duba ne akan wannan yaƙi da ke gudana ko da yake wakana tsakanin a ƙasashen Amurka da Isra'ila da kuma ƙasar Iran, wanda kuma kawo yanzu wannan yaƙi ya haɗa ƙasashe daban-daban na Gabas ta Tsakiya a cikin wannan yaƙi. To za mu duba manufofi da kuma makomar a wannan yaƙi da ake gwabzawa, wanda a yanzu haka ya shiga a wato mako guda. Domin tattaunawa ku akan wannan maudu'i mun gaito masana. A farko masani kan harkokin diflomasiya na ƙasa da ƙasa, kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a cikin gida Najeriya, wato Malam Hassan Sardauna, da kuma a masanin harkokin tattalin arziki na duniya shi ma da na Najeriya, wato Dr. Yushau Aliyu, wanda ya kamata a ce yana tare da mu amma yana kan hanyarsa, daga yanzu zuwa kowane lokaci kila ya iya karasowa. Amma yanzu Hassan Sardauna muna tare da shi kai tsaye. Bari in fara da maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Umar M. Gombe, tare da daukacin ilahirin mutanen gidan talabijin Kaftan da kuma masu kallonmu a daidai wannan lokacin, musamman a cikin wannan watan namu, watan Ramadana, wata mai alfarma, ina mana sallama, sallama irin na addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan mun shiga cikin lokaci ƙwarai da gaske, da fatan za a yi mana ahuwa bisa wannan jinkiri da aka samu. To a Hassan Sardauna, kana na tabbata kana bibiyan waɗannan al'amura da ke faruwa, musamman ma a Gabas ta Tsakiya. Mun sha tattaunawa da kai akan rigingimun Isra'ila, Iran da sauran ƙasashe su Siriya da makamantansu. Wannan yaƙi da ya taso ba shiri ba tsammani, kuma ana tsaka da tattaunawa na sulhu na neman yadda za a yi game da nukiliyar ƙasar Iran, kwatsam kawai sai aka ji waɗannan hare-hare sun ɓarke, wanda masu kai sanadiyar a kisan shi babban jagoran addinin Islama na ƙasar, wato Ayatollah Ali Khamenei. Shin me kake ganin ya ingiza, ya yi saurin ingiza waɗannan ƙasashe biyu fara shiga wannan yaƙi?
To na farko dai, Malam Umar Gombe, ita ƙasar Isra'ila kasan 'yan lele ce, irin 'yar mowace a gidan Amerika. Musamman irin in ka bibiya tun tarihi, sanda aka kafa ƙasar a 1948, irin kama-kama aka yi aka kafa ta, tana tetete har ta girma, ta fara zama barazana a irin shekaru irin 1987, bayan ta kaman shekara 40 kenan. To koma menene dai, abin da nake so in gaya maka bai wuce abin da ka sani ba ne. Me nake so in ce shine, ɗaya daga cikin dalilai su ne akwai wani ajanda da ake ce mata Great Israel, wato faɗaɗa daular Isra'ila, wanda kuma a cikin ƙasashen da ta sa Great Israel ɗin nan akwai ƙasashe irin ita kanta Falasɗinu wanda ta kusan haɗe ta yanzu, akwai kuma irin ƙasar su Yemen, su Jordan, su Kuwait ɗin nan, wani ɓangare na Saudiya, wajen dai ƙasashe ko shida ne in na ban manta ba take so ta haɗe. To ba ta yi bacci akan wannan abun ba. Abinda ta yi a Falasɗinu a yankin Gaza tana sane, ba wai bisa kuskure ba ne, ɗaya daga cikin tsare-tsarenta ne. To kuma ɗaya daga cikin mutanen da suka fi ba da labarin ai ƙasar Farisa, wato Iran, barazana ce a kansu, ai sun san haka tun kamar irin 1949, lokacin da ta samu 'yanci zuwa lokacin da aka ɗora musu wato sarautar mulkin mulukiya, wadda da ƙarshe aka samu canjin juyin juya hali.
Wanda 'yan ƙungiya 'yan uwa musulmi, wato wanda ake fi sani da irin wa suke da suna 'yan Shi'a, suka yi a 1979 a kan ƙarƙashin jagoranci marigayi Ali Khamenei, idan baka manta ba. To ita Isra'ila, kamar yadda na ce ma, 'yar lele ce. To ita kullum ana son ta yi amfani da Amerika ne tana faɗaɗa wannan wurin. Idan ka duba ai a watan Satumba da ta wuce, ƙasashe da yawa da aka yi taro na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka ga sun sanya ƙuri'ar cewar suna son a bawa Falasɗinu ƙasa 'yantacciya, wanda in baka manta ba, wannan kamfen ɗin shi ya kawo rashin fahimta tsakanin ita Amerika da ƙasar Faransa, wadda ƙasar Faransa ta faɗaɗa tunaninta cikin yankin Turai har aka samu ƙarin ƙasashe, ina jin kusan guda tara, wanda suka shiga suka rattaba hannu cewar suna son a baiwa Isra'ila a Falasɗinu ƙasa mai cin gashin kanta. Dole ne idan za a yi Isra'ila, to sai an yi Falasɗinu ita ma a nan zaune. To ita kuma karka manta, ita ƙasar Isra'ila, na gaya maka, ita asalin muradinta shine ta samu haɗaɗɗiyar Isra'ila, wato menene Israel, menene ake cewa, United Israel ne ko Israel Kingdom, wanda take faɗaɗa da hankali da su ɓangaren su Lebanon ɗinnan, su Syria ɗinnan, High Golan Heights ɗinnan, ai duka yana cikin wannan.
To idan kuma an samu 'yancin Falastinu, ba lallai wannan buri na
Wannan burin ba zai samu ba kenan, an daƙile haɗaɗanta. To sai me zai so ka sani shine sai ta zamanto daman da Allah ya yi musu, suna da fikira da basira. Kai musulmi ne, ka san tarihin suwaye ne Yahudu, kuma kusan in ka ba su taku ɗaya, to sai sun mai da shi taku 10, ko zamantakewa ne. To domin suna da wani tarihi mai ban mamaki a cikinsu. Idan ka shiga cikin addinin Musulunci, zaka dinga ganin ana cewa ban muku kaza kuka yi man kaza ba, ban muku kaza ba. Inda Allah yake wa ɗan adam gori kamar wa a duk duniya, domin ba abin da ba a yi musu ba, amma sai sun irin nuna da ƙarshe su ba a irin ba su gode ba, ko kuma dai suna shakku ko wani abu makamantan haka.
Banu Isra'ila,
To sai ya zamanto a duk wani mutum da zai yi shugabanci a ƙasar America, sai ya zamanto su ne suke dasa wannan mutumin, ko a bayyane ko a ɓoye, ta dai hana ko da hagu ko da dama, sai sun ba da gudunmuwar da kai baka isa ka bada ba. Sannan sai ya zamanto kusan mutanen da suka fi basira ta harkar kere-kere da kimiyya da fasaha da kuma tattalin arzikin ƙasa, su ne suke riƙe da tattalin arzikin ƙasa na Amerika. Akwai kila labarin da kake ji, Six Sisters da ake magana na duniya na Amerika. To Six Sisters ɗin su waye ne? Ai su ne, ai su suke riƙe da fannin ilimi, tsaro, kuɗi, kasuwanci, makamai da kuma fetur.
Su Yahudawa?
Su Yahudawa. Ko da abin da kake yi, su kakewa. In ka je kasuwa ma, kai su ka je musu. Dan naka ribar a cikin 10 kai bai wuce uku ba ko huɗu in kai dan gata ne, amma ribar su kullum a kan abin da kake shan wahala ya fi naka. Domin ai yanzu idan ka samu kuɗi, bai wuce ka je ka canza dala ba. To su ne bayan dala. Duk abin da kake gani, su Coca Cola nan, su Pepsi, su waye, su wayoyin nan da shauransu, in ma ka tsinta ana yi a Finland ne ko kuma a Switzerland, in ka bibiya ka samu Bayahude ne ke da kamfanin. In ma a America ne, in ka matsa sai ka ga. To yanzu sai suka gano cewar ai abin da za su yi shine su ƙara faɗaɗa ƙasan nan da shauransu. To sun daɗe suna gwadawa. In baka manta ba, a 1984 wannan Benjamin Netanyahu din a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, lokacin yana ambasada, jakada na Isra'ila a ƙasar, a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya miƙe yana faɗin cewar ƙasar Farisa, Iran, tana dab da ta mallaki nukiliya a wancan lokutan.
Tun a wancan lokaci.
Kuma idan baka manta ba, duk rigiman da aka yi na juyin juya hali da shauransu, su ne suka yi amfani da wancan gwamnatin na baya na Sarki Sha, Pahlavi Sha, da sai gama amfani da ita kuma suka yi juyin juya hali, aka su suka kawo wa'annan.
Aka durƙusar da
Yawa. To da aka kawo wa'annan ɗin, sai zamanto wa'annan su suna da addini, sun san addinin su abin da ya dora su akai, kuma sai suka ginu a addini. Ban san yadda zan faɗa ba, akwai ideology. Menene ideology da Hausa?
Kamar Yawa, wata
wani aƙida. Yawa, to suna da wata aƙida wadda suka gina al'umman su akai.
Sai suka samu kamar shekara kusan 50 tun daga 1949 nan zuwa yanzu sun ɗora al'ummansu akan wannan. Suna da wannan mai ake cewa respect ɗin, discipline ɗin, menene ake cewa?
Kamar Da'a, to
da'a. wa shugabanci. Kuma shugabancinsu tana yin abin da ya kamata akan abin da suka sani. Ba Yahude ne zai tsara tsari na shekara 100 nan gaba, baya yana yin ɗaya matakin ɗaya bayan ɗaya har sai ya kai inda yake so. To su sai ya zamanto sun san haka, su ma sun koyi haka, ko da ba za su kai Yahudawa akan ba. A al'umman musulmai, a 'yan Shi'a suna cikin mutanen da suka fi kowa zama sun san abin da suke nema. A ba sa yin abin su irin, suna da tsarin shugabanci, suna da biyayya a shugabanci, ba sa tafiya sakaka irin awon igiya ɗin nan.
suna da kuma manufofi,
A'a, ai ko suna muzahara, wato zanga-zanga da shauransu, za ga akwai wanda suke cewa kwamandojinsu, akwai uras, akwai suwaye irin makamantan wayannan, wanda su ne suke ba da dama ya za a yi, ya ba za a yi ba. Idan sun ce a tsaya nan, to ba za a tsallaka layin nan ba, wanda shauran kungiyoyi na musulmai ko kuma idan ka duba ba lallai haka suke ba. Kuma su sun yadda da shiri kamar yadda musulunci ya tanada. Kullum suna shirin yadda suka san cewar wa'ancan abokan gaban ka su ma suna shiri.
Wa iddu lahum kenan, a yi musu tanadi.
Yawa. To wannan abin To sun fi kowane ƙungiya ko kuma wata abin nan masaba na ɗarikokinmu zama irin too careful, wato sun kwana da shiri fiye da kowa. To abin da nake so na gaya maka, sai ya zamanto a wannan kadamin sai wannan ya shigo. Idan ka tuna lokacin da yake neman takara, shi Donald Trump yana cewa shi ba zai kai Amerika yaƙi ba. Farko ma takensa Amerika yaƙi ba.
Ba zai kai Iran yaƙi.
Farko ma takensa ai MAGA, Make America Great Again.
Haka ne.
Shine ma'anar MAGA.
Haka ne.
Wato America First. Amma yanzu ba America First ma ba, su kansu America suna cewa Israel First. Ai wannan yaƙin ba su shirya mata ba su America.
Yawa, to shine abin da nake Yawa, to me yasa wannan rashin shiri haka kuma su shiga gadan-gadan?
Kamar an turo su ne. Ai saboda akwai, ban san ko kana bibiyan abin da yake faruwa a duniya yanzu ba. Akwai wani rigima da take yake faruwa a ƙasar America na wani mutumin da aka kashe wanda ana tunanin ba Yahude ne. Bayan ba Yahude ma, Irin jami'in leƙen asirin su ne, Mossad.
Wannan Epstein.
Wa yake da suna Jeffrey Epstein. To har ma suna ce mishi Epstein files. To a wannan abin da aka gano wata badakala ce ta abin kunya da abin tsoro wadda kusan manya na duniya Ɗaya ɗaya ne baka iya samun shi a ciki.
Badakaloli sun shiga cikin wannan. Kuma su Yahudawan na da wannan sirrin.
Shi ne su ai, to bai hude ne ai, kuma ma Mossad ne. In aka ce maka Mossad, ai jami'in leƙen asirin su ne, ma'ana aikin da duk yake Yahudu ta Isra'ila yake wa. Wannan shine suka yi amfani da shi, sai zamanto sun cika ma kowane mutumin America, kowane mutumin a har ma ina menene ake cewa na Ka'aba ɗin nan, wannan menene Ka'aba ake ce mishi, wannan yadin nan na Ka'aba. Ai har ɗaya daga cikin shugabanni a cikin files ɗin an gano akwai wani ɗaya da cikin wani abu Abu Dhabi wanda ya kai wannan fallon ɗakin Ka'aban da aka canza a wannan lokacin. Ɗaya kenan. Na biyu, shi shugaban ƙasa Donald Trump an same shi da hotuna da bidiyoyi na lalata da yara ƙanana. Ai yanzu suna son a sako fayil ɗin ne, an ƙi a sako fayil.
Har cin naman mutane da makamantansu.
Ana ci. Yawa, su Bill Clinton da Hillary Clinton matarsa, duka ana zargin su. Ai sun je shaida ai a makon da ya wuce, wajen su bakwai manya-manya. To ai ɗaya daga cikin abin da aka yi ƙoƙarin a ɗan ƙara a kau da hankalin mutane, ka fahimta ai, yana ɗaya daga cikin zuwa yaƙin nan, domin su kuma Isra'ila suna amfani da yanzu ne ya kamata su yi amfani da abin da suke so su yi amfani domin su kai ma ita ƙasar Farisa, wato Iran, hari.
Hari.
To shi kuma sai ya zamanto a lissafin ba su yi ba shine ko dai ba su binciki ko kuma dai sun rena ita Farisa, ka fahimta ai, ita ma'ana America kenan.
Iran ɗin.
Yawa, so su America ko sun rena ƙarfin Iran ko kuma makamantan wannan, amma ita Isra'ila ta sani. To ai cikin manyan kwamandoji, idan ka duba a bara, akwai wani mataimakin masanin harkan sirri, intelligent unit nasu na RCG ɗinnan, IRGC ɗinnan, wato Revolutionary Guard ɗinnan. Ai da aka yi bincike, wani brigadier general ne, sai gashi wane ne shi? Sai gashi Mossad ne.
Ba Yahude ne.
Ko ba Yahude bane dai, Mossad ne yana musu aiki. Akwai Yahudawa
Wataƙila wannan dalilin yasa aka samu sirrin da Har aka kai ga kisan shi.
Aka kashe shi Ayatollah Khamenei. Domin dalili shine ai akwai ma yanzu wanda suka kama, ai wani Ismaila Kani ne ko Ismaila Kani, wanda ake zargin an yi ta kai duk da akwai lokacin da aka kai ma ita ƙasar Iran shugabannin ta hari, in baka manta ba, can baya. Aka ce wasu sun mutu. So yana cikin waɗanda suke cikin wannan tawagar, amma shi sai ya tsira. Aka ƙara kai hari da wanda aka yi kwanakin baya na watan Yuni ɗin nan, shi nan kuma ya ƙara tsira. Ina son ka san da wannan. A wannan kuma lokacin yana tare da Khomeini. Ai Khomeini ai harin ya ɗan same shi a wancan karan, idan da baka in ka lura. Sai da aka ɗan gama, sai da aka ɗan kwanaki sannan ya bayyana, saboda yana ɗan jiya. To wannan na ƙarshen nan an ce ya bar wurin da minti 10 sai harin Amerika da Isra'ila Ya faru.
ya faru.
Kuma ɗaya daga cikin hujjojin da ake ba da shine suna bibiyan su har zuwa lokacin da aka yi wancan taron na Geneva na sulhun da ake kai, wanda kasancewar ai ina jin Oman ne ko ita take fara jagorantar yadda za a yi sulhu. Aka yi zaman farko a Iran, a Oman, aka na biyu a Geneva. To na ukun dama ran Litinin da ta wuce za a yi a Australia.
Kuma sai ga wannan.
Sai ga wannan. To in baka manta ba, a wancan makaran da aka yi na bayan, in ka tuna, ai akwai mutanen 'yan Hezbollah da shauransu wanda ana zama ko a Oman ne ko a Qatar ne aka kawo musu hari aka kashe su. To duka irin wayannan abubuwan sai aka fara zargi. Yanzu haka yana riƙe, yana hannun Revolutionary Guard, na cewar suna zargin sa da wannan aikin. To akwai wani hoto da ake turawa a bidiyo, ban san gaskiyanta ba, aka nuna wani yana kalman shahada, bayan ya gama ya harbe kansa da bindiga. To abinda ba mu sani ba sai mai ake cewa a wurin shine wai ɗaya daga cikin mutanen da suka ci amanan ƙasar Iran shine ya yi nadama ya tuba. To ka yi tuba kuma ka harbi Ai sai ka bari mu harbe ka.
Kuma ka harbe kanka.
Sai ka bari waɗanda ka yi tuba.
Kuma Kila ma ka sake ba mu wasu bayanai kafin.
Domin to wannan shine kaga ya riƙe bayanansa shi kadai, domin ai mutum in ya kashe kansa a irin wannan tsarin, kai ka san ya hana bayanai. A mutumin da ya kai general na soji kuma aka tabbatar in aka ya faɗi an tabbatar da cewar abin da ya yi domin cin amanan da ya ne na ƙasa, to ai ko abin da yake da shi a ciki da ya mutu da shi ai mai yawa ne. To koma menene dai maganar da ake yi shine wa'ancan tonon sililin ne America ta guda. Ai idan ka saurari shi Rubio, waye suke ce mishi, sakataren harkokin ƙasashen waje na ƙasar America, ta ce su ba su kai hari ba, Iran da Isra'ila ne ta kai wa Iran hari.
Na ga wannan bayanin daga baya
Ba su shirya shiga yaƙi ba. To ka san an yi ta maganganu ana menene, ana warware me ake cewa?
Maganganu masu cin karo da juna.
Yawa, ana ɗinka zare ana warware ne, ko ana ɗinki ana warware zare ne?
Suna amai suna lashewa.
Lashewa. To wannan shi ya tabbatarwa da duniya cewar su ba su shirya ma shiga yaƙin ba. Amma ita Isra'ila da ta shirya shiga yaƙin, to akwai abubuwa da yawa da yake da hadari. Amma ita Iran ta gaya ma sauran yankin da ta tsinci kanta, wato 'yan uwanta mazauna wannan yankin Gabas ta Tsakiya, misali ƙasashen Laraba nan irin su Saudiya, su Qatar, su Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, su Oman, su Bahrain da makamantansu, duk mutumin da ya bar Amerika jirginsa ya tashi a cikin ƙasarsa, to kina daidai kin kai man hari.
Eh, haka Iran ta ɗauka.
Iran ta ɗauka. Kuma ta gaya musu. To wasu ciki ma sun ce ba za su yadda ba, kusan dukansu sun ce ba za su bar me take da suna America ba.
America Ta yi
To amma wasu su a jiragen sun tashi daga wurin ne.
sun tashi sosai.
To shi kuma daga nan kawai sai ya dinga kai musu hari wayannan wuraren, dan bai duk inda kaga ya kai hari, ita ƙasa Iran ta kai hari, to akwai burbushin kasancewar America tana wurin.
Wannan sansanin,
Ai kamar a daular Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, abinda bincike ya nuna, da aka kai hare, aka fara kai hare-haren, ai sun gudu sun bar sansanoninsu ne suka koma cikin gari, cikin hoteloli. Shine suka dinga bin su, su kuma ƙasar Iran ta dinga bin su har hotelolin suke harba mata musu makamai masu linzami ko kuma jirage mara matuƙa.
Matuƙa.
Wannan kenan. Ita kuma idan ka lura, zargi da yake fitowa a baya daga jiya zuwa yau ɗin nan, akwai wasu Yahudawa da aka kama, ko ma dai suna da hannu akan wasu babamai da aka kai, misali irin wasu ofisoshin jakadu na America, ko kuma suna shirin su ba da gudunma, ko kuma a ɓoye Suna da wani hannu, amma dai ba a fitar da labarin bayyananne ba, amma an tabbatar da wannan kamun. To idan ka duba da kyau, Malam Umar, ina tabbatar maka da cewar wannan faɗan ba a shirya mata ba aka shige ta. Kuma da aka shige ta sai aka ga ashe wa yake da suna ƙasar Farisa Ta shirya.
Ta shirya.
To hadarin da a yanzu aka gano, sai a gano ashe shi marigaye shehin Ayatollah Khamenei yana da dattijo ne, ma'ana ya daɗe yana kwantar da matasa, suna kuma sauraron amansa. Idan ya ce kai a bari, ana bari. Saboda haka a cikin
Ba ma shine mai tada abin nan ɗin kamar yadda kila Isra'ila take zato.
yana Kwantar da a'a, abi abu a sese sese. Su kuma cikinsu akwai irin yan ayi kawai To abin da zai baka mamaki, suna da tsari.
Maza dai, maza dai.
Na gaya maka, na saurari shi ɗaya daga cikin kwamandojin tsaro ne ko menene na ƙasar, wani abu Larjani, yana faɗin cewar duk inda ka tsinci kwamanda ɗaya, akwai kwamanda biyu a tsaye a bayansa. Da wani zai mutu, ɗayan zai karɓa ba tare da domin an ɗora ka akan me za ka yi. Ka fahimci wannan magana? Shi yasa na ce maka suna da ladubba da wani irin aƙida wadda sun ɗora al'ummansu akan haka. Ba ka to ai kana kallo ana wannan lugudan wutan a cikin Tehran, babban birnin ƙasar, suna me ake da suna, suna muzahara, suna zanga-zanga da shauransu da nuna alhininsu, suna kuma gaya musu shugabanninsu, mata da maza suna gaya ma shugabanninsu, sai mun ɗau fansa, mu ɗau fansa, ba za mu bar a kashe mana jagora babu abin nan ba. Wannan kuma jagoran yana da mabiya masu yawa a bayan ƙasa. Na saurari wani mutumin ko Italy ne ko ina ne, yana magana, ya ce kamar ka kashe Papa Roma ne a harkan me take da suna Kiristanci, kai ka san ka kashe ma abin nan, ko kuma ka je ka kashe wani abin nan na Anglican ɗin nan wanda suna da mabiya sun fi miliyan 90 a ko nawa ne a duniya, ka san ka kashe mai mabiya. To ko ka kashe wani malamin Sunni babba da yake, to su munazin bayan ma hakan suna da wani irin yarda da wani girmamawa na shauƙi da kuma yarda cewar wannan jagora ne. Kuma to yanzu kamar irin ka zo ka sami mai take da suna a sansanin zuma, ka san zuma sukan taru suna zaune.
Kudan zuma.
Kudan zuma, sai ka fasa gidan, ka san abin da ka fasa ko? To abin da yanzu America ta yi wa Iran kenan. Kuma Iran ɗin nan a cikin irin makamanta da take da su, akwai irin makaman nan na linzama, masu linzamin nan na zamanin nan, akwai wata wadda suke da su sun fi 500,000. Ai har zuwa yanzu ɗazun ɗazun nan ina kallon wani ɗan jarida na America, Aaron, yana magana, yake cewa har fa zuwa yanzu kwana na 5 a hare-haren da Iran take kai wa Isra'ila da shauran ƙasashen Larabawa, har yanzu ba wanda ya sauko, sai abin da ya karu. Ina son gane wannan. Har ma ake faɗin ƙungiyar European Union na NATO ta kakkaɓo wani jirgi mara matuki ne ko makami mai linzami wanda aka saita shi zuwa ƙasar Turkiya. To wanda a nan ne aikin Mossad take da lalata. Yana iya zamanto suna da wani sansani da suka samu a cikin ko ƙasar Iran ɗin ko kuma wani gu, idan aka suna da makamin da idan sun tura sai a ga kamar na mai take da suna ƙasar Iran ne. Domin duk abin da baka tunani, to ita ƙasar Isra'ila tana iya yi, domin iya cin amana ta iya ta ɗora ɗinka ya zama abincin amana, domin su samu dama har gitsa su ƙara yamutsa dangantakan ƙasashen Laraba da ƙasar mai take da suna Iran. To amma abin da gizo take saƙa yanzu, abin ya fara tada ma duniya hankali, inda ita ƙasar Sin, wato China, da kuma ƙasar Rasha suna faɗin idan fa aka matsa to za su iya shigo wannan harkan domin
To dama gabar da nake so mu shigo da kuma yadda tattalin a wannan yaƙi zai iya shafar tattalin arziki, amma yanzu bari mu tafi hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon wannan sharhi da fashin baki a dalla-dalla a kan musabbabin wannan yaƙi da kuma abin da ake zaton zai iya faruwa nan gaba tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma ƙasar Iran, har ma da wannan yanki na a zirin Larabawa ɗin da ake cewa Middle East. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutu rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Hassan Sardauna, masani harkokin diflomasiya na ƙasa da ƙasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Hassan Sardauna, barkamu da dawa.
Malam Umar, barka ka dai.
To madalla, wasu na ta jefa ayoyin tambaya da cewa kowa ya sani ƙasashen Rasha da China manyan ƙawaye ne na ƙasar Farisa, wato Iran. Amma tun da aka fara wannan yaƙi, a zahiri dai ba a ga wani ɗauki da suka kai kamar yadda kake ta bayanin Amurka ta shiga ko da shiri ko ba da shiri ba dai don ta taya a wato ƙawarta, babbar ƙawarta Isra'ila wannan yaƙi. Me yasa waɗannan ƙasashe biyu a zahiri ba a gansu cikin wannan yaƙi dumu-dumu ba?
Suna cikin yaƙin nan.
Suna ciki?
Ko mutum na so ko bai so. Ai ba mu muke ba da labarin ba, ba Hassan Sardauna ba ne, ba kuma Umar ba ne kadai. A duk duniya ta yarda cewar kafin a je yaƙin nan, a fara yaƙin nan, a makonnin ko kusan wata 2 da suka wuce zuwa kafin a fara yaƙin nan, kullum in baka gani jirgi irin samfuri kaza mai ɗaukan makamai ko mai jiragen yaƙi daga Rasha ko daga China ba, zaka ji sun sauko a cikin ƙasar wata ke da suna A ƙasar Iran.
Isra'ila. Ƙasar Iran,
wajen kawo makamai da sauransu. A yi ta wannan bayanan. To idan ka ce ba su taimaka ba, menene suke kawo? Ruwan sha ne ko Zamzam?
Wasu na ganin wai taimakon da za a yi shine a ga suna harba makamai zuwa ƙasar.
A wannan kuma lokaci ne ai zai tabbatar da haka. Ai har yanzu ba a fi ƙarfin ta ba.
To har yanzu ba a fi ƙarfin Iran.
Ba a fi ƙarfin Iran ba har yanzu. Ana kai mata hari irin openly da duk abin da kake gani, kuma nan da kake ganin hare-haren da kake gani wanda take harbawa take tarwatsawa kafin ya zo ƙasa sun fi wanda suke sauka yawa. A jiya ma an nuna Iran ta ɗauko hoton B2 bomber, ta ce idan ta taso da ta harbe ta. Larijani da kansa yake ba da wannan labarin. To ka gane akwai wani abu da ba mu san shi ba, domin ai idan ka ban san ko ka san labarin B2 bomber ba. Jirgin da ya fi girma duka a cikin harkin na zamani a ƙasar America, wanda aka yi amfani aka ɗora wannan bomber buster ɗin, aka harbi makamin abin nan makerar nukiliya ta Iran a kwanakin bayan can.
To da wannan irin jirgin.
To ai da ita kuma suka ma kai hari a wannan gidan shi wake da suna Ayatollah Khamenei, a wannan harin da suka fara yi. A yin gata abin a lissafe yake. Abin da nake so ka sani shine irin suna lissafin abin da yake faruwa, su ba wawaye ba ne. Amma daga jiya zuwa yau kaji sun fara dan shiga suna dan tsoma bakin su. Farko dai sun yi Allah wadai da kai harin da aka yi musu, musamman ita ƙasar Rasha. Har ma an nuna ta shekaran jiya da jiya a wani wuri na musamman wanda sai mutane masu mutunci ake ma irin wannan sadaukarwa, a zuwa aje fulawa da shauransu. To hoton Khamenei ne a wurin ake zuwa ake ma mutane, mutane suke kawo fulawa su zo su saukar, wanda shi shugaban kasa shi ya fara yin haka bayan an kashe shi da kwana ɗaya. Sai kuma ita Sin yanzu ma ita ma ta fara yin magana akan haka, domin ai akwai wani abu da yake da muhimmanci, shine wannan mashigin Hormuz din na tekun Red Sea ne ko?
Red Sea.
Yawa.
To wannan shine babban abin tashin hankalin kowa, domin kashi 20% na harkar man fetur da ake safaransa a duniya ta wannan wurin ake hanyar ake safarar.
Ta nan yake wucewa.
Ita kuma Iran yau kwana 2 kenan ta katse, ta ce ko da wasa mutum ya ce zai tsallaka, sai ya aika su lahira.
ɗanɗana kuɗarsa.
Wanda kuma wasu sun gwada sun gani abin da ya faru. To idan kana bibiyan propagandan gidajen talabijin da rediyo na duniya, musamman na yammacin Turai da kuma America, zaka ji ana nuna kamar already wato ita Iran ta sha kaye, amma idan aka faɗa wata kalma ɗaya sai ta canza maka tunani a matsayinka na masanin abin da yake faruwa.
To kamar wace irin?
Yawa, idan kana sauraron su, ai kwanan baya da shi Trump da kansa, shugaban ƙasar America, yana faɗin cewar ai sojoji ko muta Iran sun fi sama da 1,000 sun kira shi. Ta ya zai yi ansa soja 1,000?
Gaskiya.
Ko kai ne ba to tun daga nan ka san shugaba ya yi karya ba.
Ba
To shugaba dai ya yi ya sauka kan shoulder. Na ɗaya kenan. Na biyu, yana nuna cewar irin me yake da suna, sun share jiragen ruwa na ƙasar Farisa, wato Iran, guda 11 ne ai, saboda haka ba su da shauran jirgin ruwa.
Sun nitsar da su, haka yace.
Ko ba gane ba? To amma jiya ta nutsar da wani jirgi. Sai suka ce yanzu aka dawo da wani sabon labari cewar an rage ƙarfin jiragen ruwa na mai take da suna?
Na Iran.
Na Iran. Iran ce take da barikin soja ba ɗaya ba, ba biyu ba, su kutum a ƙarƙashin ruwa, a sukutum a ƙarƙashin ƙasa, a duwatsu. Ina son ka san da wannan magana. Kuma su sun san suna da su, kuma sun san ba su san inda suke ba. Ai shekaran jiya an yi girgizan ƙasa wanda zargi ya fi nuna cewar an gwada makamin mai kare dangi ne, mai nukiliya kenan. Wanda kuma in baka manta ba, dab da kwana 3 ko 4 a fara wannan yaƙin, ita Iran ta ce kila wannan karan za ta gwada makaminta da bata taba gwadawa ba.
Dama Ana zaton kila shine.
wadda Kuma wadda kila yanzu ne za ta gwada nukiliya, wadda kaga kenan labari na faɗaɗa kenan, wadda baka tunani. A nan kashe gari aka ce ai Saudi ta sayi makamin nukiliya mai ton ɗin kilo 10,000 daga hannun ƙasar Pakistan. Ina fatan ka fahimci wannan magana. To koma menene irin nan gaba kaɗan hali zai bayyana, amma abinda dai zan ce a taƙaice a magana a dunkule shine, ko ansa a bayyane guda ɗaya shine, America da Isra'ila tana yakan ƙasa musulunci ne.
A Oh, musulmai Amma ana ganin kuma ƙawance da Saudi Arabia da sauran Qatar da su waɗannan, wannan bai nuna cewa
Yawa, kar ka ɗauka. Sai jiya da suka fara kokawa a ƙasar Saudi, ina jin ko da Kuwait ne ko da Qatar ne, ɗaya daga cikin ƙasashen, amma da Saudiya, cewar America ta burus da su, ta koma tana kare Isra'ila, wadda kuma Isra'ilan bata karu ba. Ina fatan ka fahimci wannan magana. Wannan rahoton ya fito shekaran jiya cewar Isra'ila, America ta yi burus da su, ta je tana kawai ƙoƙarin kare mai take da suna?
Isra'ila Kawai.
Ƙasar Isra'ila kawai. Iran tana kai musu hare-hare. Ina son ka san da wannan magana. Ɗaya kenan. Na biyu, ina son ka san da cewar Iran ba sakariya ba ce. Ta san cewar wayannan mai ake cewa base ɗina, mai ake ce musu, sansanonin America da inda sansanin America take a wannan yankin, sai da ya kai mata hari.
na America,
Ko dai ya yi sa'a mai kyau ko kuma ya yi sa'a kaɗan, amma kowa iri ce sai da ya taɓa ta. Kuma kowa ya san an taɓa ta. To kuma bayan wannan ta taɓa mai ake cewa embassies, ofisoshin jakadu kamar ƙasashe guda biyu zuwa uku.
Ofishin jakadanci, Da na Saudi,
Akwai Saudi, akwai United Arab Emirates da Haɗaɗɗiyar Daular Laraba, ina jin da Bahrain. Sannan kar ka manta, duk abin da ake yi bata fasa kai musu ba har yanzu, wanda kuma ta gano suna barin cikin barkoki su koma cikin gari, da inda suka koma cikin gari suna kai musu hari. To ɗaya daga ciki ta kai hari wa wata rada ta Amerika a ƙasar Bahrain, wanda wannan ya tada wa duk wani ba Amerika da ba Yahuda hankali, domin wannan radar ai sun zo sun ajiye ta ne inda ba a tunani, wadda an kiyasta ta kai dala biliyan 1 da miliyan 100, abinda Bature yake ce 1.1 biliyan dala, wadda har ma wani ɗan jarida yana shagube yana an harba abin da bai fi dala 20,000 ba ko 10 zuwa dala 20,000.
Ya je ya lalata.
Ya je ya lalata kayan biliyan 1 har da miliyan 100. Ya ce wannan abun akwai sake, America ki koma ke kallo karo na biyu. Kar ka manta, ita wannan ƙasar Iran din ta jefa ma Abraham Lincoln makamanta na linzami guda huɗu, wadda da ana ce a'a ba a yi ba, a'a an yi.
Da ƙarshe dai Amerika ta yadda an tura, amma ma kafin su zo sun kakkaɓo su. Ko menene gaskiya, lokaci ne duk zai kawo ka gane cewar an yi hakan ko ba a yi ba. Amma abin da nake so ka sani, daidai da ƙasar Isra'ila yanzu mutanenta suna zanga-zanga. Eh, ai ba a nuna maka ai.
To a baya da ka nuna cewa shi marigayi Ayatullahi Khamenei, wanda ma shi lafa yana yayyafawa Abin ruwa ne.
ma abin ruwa ne.
Yanzu da aka naɗa 'yan bana bakwai, wato babban ɗaga shi wanda ake gani ma ya hau a fusace da nufin ɗaukar fansa, da kuma rahoton da ya nuna cewa kwanakin baya shi Netanyahu ya sha da kyar, akwai yiwuwar dai kila za su yi ta bin maɓoyarsa har shi ma sai kila
To ai yanzu Netanyahu a ɓoye yake, sai a yi kwana da kwanaki ba ka gan shi ba. Ko da aka kai wani hari da ake ce a ba a kai ba, an kai, inda suka kashe wajen mutum 11 nan, wajen mutum 200 sun rasa gidaje, gidaje 200 sun rasa mazaunai, sannan mutum 560 da wani abu irin an jikkata su. Ai shugaban kasan Isra'ila ya fara zuwa. Kila kai baka zama Isra'ila tana da shugaban kasa ba, kana kai mai bincike ne.
Lalle sai
yan kalilan mutane suka san. To su ya je, sannan sai da ya je ne ya ɗau ma lokaci, an zo an zuba abubuwa su rada da shauransu, sannan shi wannan din ya zo. A nan ake zargin ai ya sha da kyar domin ofishinsa ne, amma mai shugaban ma'aikatansa ai an tabbatar da ya mutu. Bayan shi ma akwai wani wanda suka tabbatar da ya mutu. Yanzu maganin da ake yi, ai menene dalilin da yasa ake kai hari ƙasar Lebanon? Ai Lebanon din, in kana maganan akwai 'yan Hezbollah, ko ina ne ake da su?
Ba ko
Ba ko ina ake da su ba. Kuma ka duba barnan da aka yi a ƙasar Iraki, a wannan sansanin sojojin American, inda suka samu ma'ajiyar makaman ita America, kusan gudu suke yi suke barin makaman su ai.
Ana kuma lalata.
Yanzu ai kowa ta kai yake yi. A yankin Gabas ta Tsakiya akwai Amerika sun kai 300,000, amma yanzu abin da aka ce ko su nemi ɓuya, in kuma suna da halin fita su fita, amma Amerika ba za ta iya fidda su ba. Malam, Amerika ba ta taba ganin tashin
hankali. Wato ba ta yi zaton haka ba kenan.
A'a, ai an zata wuta ne a makera, sai aka tsince ta kila a masaka. Abinda yake faruwa kenan.
To bari mu kalli yadda watakila wannan rigima zai iya shafar umara da ma aikin haji nan gaba, kafin mu kalli tattalin arziki, duk da na ga lokaci yana hararan mu.
To a yanzu ai ana zuwa umuran, amma ni na ɗauka masu zuwa umuran nan tikiti suke yanka na tafiya, ba lalle su dawo ba.
Tana da na dawowa ba.
Eh, to maganan da yake akwai shine yanzu ya shafe ni directly, ni da nake ma wannan hira.
To da za ka tashi?
Ba ni ba, ɗana ne. Tun da ɗan Husaini ne, ya kuma tashi ya ma tafi shi shekaran jiya. Dan mun yi magana da mahaifin dan uwan nawa, na ce wani ya ce man zai tafiya, ya ce eh. Na ce to zaka bar shi ya tafi?
Kuma ya tafi.
Kawai yana ma jirgi ne shi ya kira ni, yaro ya ce min uncle, na ce ga mu a cikin jirgi, a yi mana addu'a. Na ce wani Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya. Ai ba zan faɗi wata magana bayan wannan ba. To amma dai sun sauka lafiya, har ma na ga ya fara umura da shauransu. Da kuma suka sauka ya gaya min ya sauka lafiya. Na ce to Allah ya tsare.
To ƙasar Saudiya din ce kadai ma dai kawo yanzu bata rufe sararin
Ita ce kaɗai, ita din ma ƙarfin hali ne. Ita din ma ƙarfin hali ne.
Saboda kila irin waɗannan masu
wannan dalilan. Ai harka ne da ake samar da kuɗi kuma ana samun kuɗin. To idan har ba a ci gaba da yi ba, ina son ka san da cewar ai na ɗauka kana da mota, na sani in dai ba yanzu ka rasa mota ba. Shekara da shekaru na san ka da mota. Ka sha mai jiya?
A ƙwarai, 999.
To shekaran jiya na sha mai da daddare 770 a NNPC, amma da safe
ya ƙara 200 da
Da safe na ji labari ya canza.
200 da wani abu.
To idan ko haka ne, mu ma kenan da muke nan duniyar, me kake tunanin zai faru? A yanzu ana faɗin cewar kasan can suna sayan mai da sunan galan a America, ta yi shooting tun daga dala 900 ya koma dala 3,000. A tarihi an daɗe ba a samu wannan ba.
Duk dai saboda toshe wannan
Wannan to ai nan gaba tun da harkan mai ne da shauransu da kasuwanci, nan gaba za ka je za ka sayi indomin naira 300, za ka ji naira 500 ne ko ma 600. Ai abin ya fara shafan duniya ai. A yadda duk kake tunani, an daɗe ba a samu lokaci guda wani mutum da ya canza tunanin mutane ba. Kuma albishirinka, ita Amerika ma bata san yadda za a yi a karasa yaƙin ba.
Yaƙin ba a yanzu.
Domin na ga wata senata tana magana da tijuwa a fusace, ta ce ta fita a fusace, bi ma'ana an zo an zauna ba a yi wata magana ba. Idan ya tashi yin magana, Ko da ya magana akan sojojin da aka kashe, bai fi minti 1 ba ko 2. Shauran duka irin kirari ne da buga ƙirji da nuna na isa da shauransu. Amma daga jiya idan yana jawabi, ina irin isgilancin da yake yi, irin yana dan yi da dariya da shauransu?
Duk yanzu babu wannan.
Baya Ya daina dariya. Ma'ana shine ya gane.
Ko jiya na ga tattaunawarsa.
Yawwa. To wancan failolin na Jeffrey Epstein sun tasamma asiri zai tonu, domin an duk abin da aka yi dai ba za a fasa yin abin da ake so a yi ba. Shi yanzu ai wa'annan abubuwan yana ke karewa. Kar ka ɗauka ina yaƙin da aka yi na farko na kwanakin baya da watan Yuni. Ai ɗaya daga cikin dalilin ya irin shawaran shine ba nan gaba kaɗan irin za a iya shan wahalan mai a ƙasar Amerika. To sai ya zamanto ya koma ya shirya. Da ya shirya shine cire Maduro, shugaban ƙasar Venezuela. Saboda haka sai ya zamanto daga me kuke ce mata buhu, daga buhu sai tukunya, irin wata shinkafa nan ta Turai ko?
Lalle kuwa.
Yawa, to sai ya dawo yanzu ai shi yake da ta'ammali da mai na ƙasar Venezuela.
Man ƙasar Watakila da ba dan Venezuela ba ma ba za su iya shiga yaƙin.
Ko wace ƙasa idan za ta sha wahala, shi ba lalle ba ne sha wahala irin wanda kake tunani. Shi yasa ma ƙasar Sin da irin Japan, idan aka taka kwana 2 aka kai wata 1 ana wannan, za ta rasa ma'aikatan da baka tunani, domin dogaro ta yayi tana cikin ƙasashen a duniya da suka fi yawan kamfanoni, idan ka santa.
Ah, ƙwarai kuwa.
To idan aka matsa kwanaki kaɗan, za ka ga wasu abubuwa sun tsaya. Saboda me? Ai an tsaye da kamfanin mai da tafi girma a duk duniya, Aramco. Yanzu ma ta biyun ma ta tsaya, wadda take a ina?
Aramco, ƙwarai da
A Iraki.
A Iraki ko?
Eh, ai wancan Aramco ta Saudiya ne.
Wannan, Aramco ta Saudiya.
To yanzu ta Iraki ta tsaya, tana samar da gangan mai ga fetur lita miliyan 1.500 kowace rana, ita na Irakin kenan. To ta Aramco ne, ban san na manta abin nan, amma dai abin da nake so ita ce tafi girma. To yanzu kamfanin da ya fi bada kamfanin iskar gas mafi girma a duniya, ai tana ƙasar Qatar ne, ita ma an rufe. Ita kuma akwai ma wani kamfani na smelter company ne na thallium. To ita ma ta amma daina producing.
Ah, wannan ya shafi tattalin arziki kai tsaye.
ma'ana ta daina samar da abin nan, ta narkar da karafe ne da shauransu, saboda babu gas. Ina son ka gane abin da nake so ka gane. Kai ka duba kasuwanci irin da ake yi a ƙasar daular Larabawa, a ina, a Dubai. Kai ka san an za a samu matsala.
Kwarai kuwa.
Daidai da su gold ɗinnan da shauransu, ba lallai ba ne a same su.
Kwarai
Kuma ko a yan kwanan ko a yau aka tsaya, in aka gaya ma tiriliyoyin da aka yi asara, ba ƙaramin asara ba ne.
Ba ƙarami.
To me nake ƙoƙarin in ce shine dole sai duniya ta yarda cewar ai ita America da Iran da Isra'ila ba Iran suke yaƙa ba, duniyar musulmai take yaƙa.
Dole
Sai ka cire tunaninka na ba ƙauye na cewar ana yaƙan ɗan Shi'a ne, ƙarya ne. Da ya gama da ɗan Shi'a kai ne. Na saka gane wannan magana. Shi ba Amerika ko ba Isra'ila ko wani Bature ko wani mutum daban, kai ne ka damu da wannan ɗan Shi'a ne, wannan ɗan Sunni ne. Su ba ruwansu da wannan.
Shi ba ruwansa, Ɗaya ɗaya kawai yake kallo.
Abinda suka sani musulmi ne Kawai abinda yake akwai shine in sun samu kai musulmi za ka yi musu amfani domin a taskara, a cutar da ɗan uwanka musulmi, wato ka tashi a rubabben musulmi maci amana, to sai su yi amfani da kai. Wannan bai wuce wannan ba.
Ka yi maganan ita ko ita Amerika ba ta san ma yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan yaƙi ba. Wasu na ta nuna fargaba dama tuntuni cewa kila wannan ya iya haddasa ko ya jefa ma duniya cikin yaƙi na uku.
A to ba na gaya maka yanzu abinda ita Sin take faɗi da Rasha ba? Akwai yiwuwar za su zo ba za su yadda a ci gaba da irin ma me take da suna Iran irin wannan cin kashin ba. Idan kuma da gaske ne maganganun nan sun tabbata, don na ga ai jawabin shi ministan harkokin wajen Rasha jiya, wato Lavrov, yana wannan maganganun mara daɗi, ya ce America ba ta da wani dalilin da ta sa aka kai harin nan, babu wani abu da ya bayyana da cewar gashi.
Babu.
Saboda haka abin da ake faɗi ba daidai ba ne. Ai a daidai lokacin za ta fara yaƙin nan, saboda ta san me ake ce kaifi da ƙwarewa wajen yaƙin sunkuru na wasu ƙasashe biyu, sai suka yi ƙoƙarin suka haddasa faɗa tsakaninsu.
Ta wasu waye kenan?
Ita ce Afghanistan da Pakistan.
Oh.
Yawa, ita ɗaya kujeran ita tana mallakin ma nukiliya, wato ita Pakistan. Ita ce ƙasar musulmai tilo da aka san lallai hakikatan Tana da nukiliya ya kai 171, wanda ka san ko kaza ce yanzu ba za ta yi wasa da ita ba.
Tana da nukiliya.
Kuma ran nan ana faɗin wata magana wanda ta shafi ƙasarta, ta ce ita tana da nukiliya, duk wanda ya mata ba daidai ba yana ganin ba daidai. Ai ga wani yannan yaron Jong Un tun ɗin ɗan Koriya ta Arewa, ka isa kai mata barazana ne?
Babu.
Ai an san tana da abin da za ta iya yi. To ko da ma menene nake so in gaya maka, idan Iran bata mallaki nukiliya ba, amma ta mallaki makaman da za su iya share kowace irin ƙasa ce a bayan ƙasa.
Eh, ai wayannan su Taj ɗinnan, su Sujjad ɗinnan, su wane ne Akwai wani ma kwata wanda suka fara amfani da ita ko jiya ne, wanda suna tana amfani da wani abu da ake cewa cluster.
sababbin
Idan suka harbi guda ɗaya, idan ta tafi ta kai daidai inda suke so, sai ta watse ta rabu wajen kashi 80. Eh, wannan abun ya tada ma duniya hankali. Wannan Iran ce take da wayannan irin makaman. To idan ka har kake duba wa'annan, kai ka san cewar in yaro ne, to yaro na bayan uwarsa, amma Iran ba yaro bane.
girma,
Domin a yadda ake so a katse, ana ba da labarin ai sun America sun fara propaganda cewar wasu waye za su fara karɓa da shauransu. Shi dan sarki sha ɗin Pahlavi ai ya ce shi ba zai jagoranta ba, ai ya san ba wurinsa ba ne. Wallahi bai isa kwana 2 ba in ya zo, sai sun kai shi inda ake kai sauran mutane. Amma kuma menene, ina son ka san da cewar Rasha, abinda ya sa mutane suke damuwa da ita, suna kallon yadda aka yi ma Assad kwana baya, suna kallon yadda aka yi wa Venezuela Maduro. To yanzu kuma ga shi Iran. To ita kuma Iran ba irin wancan ƙasashen ba ne, ta girmi sa'a. Wannan shine Allah ya taimake ta. To yanzu da ake ƙoƙarin a haɗa ta rigima da Turkiya, dama su ne ƙasashe biyu ko uku a duniyar Gabas ta Tsakiya ko zuwa huɗu. Ai dama daga Pakistan sai Turkiya, sai Iran, sai Saudi. Ita Saudin ai tana da makaman, amma babban matsalar da ake Yawa, babban matsalar da ake da shi, mutanen suna da ƙwarewar da za su iya yin faɗan?
da shi kuma kuɗi. To shine.
Suna da irin juriyar da ake tunani? Wannan ƙasar, na ga wani wa yake da suna yana magana, ba Louis Farrakhan ba, akwai wani ɗaya daga cikin manyan mutanen nan yake faɗin, yaya za ka yi da ƙasar da take da wayewa shekara 6,000 da suka wuce, wadda ku har yanzu ba ku shekara 300 ba da samun wannan mulkin mulukiyan da kuke faɗin wai ku wayayyu ne? Shekara 280 da wani abu ne ake da shi, 300 ake nema. Shi shekara 6,000. Ita ce ƙasar Farisa. Akwai maganganu da ake a Kur'ani daban-daban akan Farisa, wadda mutane ya kamata su san wa'annan.
To yanzu wannan dai dan hakin da kare na To Allah ya kyauta.
shi ke tsole ma ido. Amin.
Watakila za mu sake gayyato ka nan gaba don mu yi ta bin diddigin wannan yaƙi, mu ga makomar, watakila wanda har yanzu da masana da dama ba su san makomar yaƙin ko inda zai kare.
Ai ba wani makoma na bayyananne, kawai lokaci ne. Idan Allah na san mu, sai a yi sulhu.
Lalle kuwa.
Wannan shine kawai ya
To Allah ya sai ya fa wannan al'amari Kai ga sulhu din.
Amin ya Rabbi.
Masu kallon mu duka duka anan zamu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakonmu masanin a harkokin diflomasiyya, wato Malam Hassan Sardauna, da kuma bakon da muka yi zaton shigowansa, wato Dr. Yushau Aliyu, bai dai samu shigowa ba, amma dai wani lokacin insha Allah idan ya shigo za ku ji mu ko kuma za ku gan mu tare da shi. A madadin Mr. Obed wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Febo ta sada mu da ku, a madadin sashen gudanarwa na Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu sha ruwa lafiya, ma'asala.